بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke tattaunawa akan waɗansu ayoyi da suka mabakin tasiri, waɗansu ayoyi da suke kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da suke tuna musu da waɗansu abubuwa da suka faru a ainihin rayuwarsu. A cikin wannan shirin tare babban malamin wato Prof Muhammad Babangida daga tarayyar Najeriya. Prof, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To ya aka jama'a ɗalibai?
To alhamdulillah, Amin, jazakumullahu khair.
To Allah ƙara sutura. Prof, kamar da yi shimfiɗa a farkon shirin, mukan tattauna mu shiga cikin littafin Allah mai tsarki, mu taɓa ayoyi daga cikin Alkur'ani mai girma domin kusantar da su zuwa ga masu kallo. So da yawa waɗansu ayoyi mutum na karantawa baya tsayawa ya yi tintintini a kansu, amma saboda irin waɗannan shiri haka idan aka fito ma da mutum waɗansu ma'anonin, sai ga cewa duk lokacin da ya bi kan waɗannan ayoyin yana tuna waɗansu abubuwa, shi ma yana samun fa'idan Alkur'ani mai girma, wanda babban fa'idan shine a yi tadabburi, a yi aiki da shi. Prof, idan muka fara da wace aya za mu fara wannan shirin insha Allah?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayar da nake tunani za mu fara da ita, ita ce aya ta ƙarshe a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Maimakon mu fara da aya ta farko da ta sauka, sai mu fara da aya ta ƙarshe.
Na'am. Eh. Na'am.
Amma kuma wannan ita aya ta ƙarshen za ta dawo da mu zuwa ga aya ta farkon ko ayoyi na farko waɗanda suka sauka a cikin Alƙur'ani.
Ya salam, ya salam, ya salam. Na'am.
A bisa magana mafi inganci wajen malamai, aya ta ƙarshe ga baki ɗaya wadda ta sauka a cikin Alƙur'ani ita ce faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am. Na'am.
Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah.
Turja'un. La ilaha illallah.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Wa hum la yuzlamun.
Ku ji tsoron wata rana, ku yi tanadi game da wata rana. Ranan nan aka bata ba a ambace ta ba, rana ce, wata rana ce, ana dai ta isa rana. Rana ce wadda take ba kaman sauran ranaku ba, shi ya saka aka bar ta nakira.
Nakira, ya salam.
Ana kuma rana ce wadda take mai tsawo. Yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa.
La ilaha illallah. Komai akan wannan ranan a cikin duhu yake. La hawla wala quwwata illa
Rana ce mai tsawo, abin da zai biyo daga baya ce thumma tuwaffa. Daga can daga baya kuma bayan wannan ranar ta yi tsawo, daga can kuma bayan wani lokaci mai tsawo mutane suna tsaye su cikin gumi, cikin wahala, cikin wane ne da wanda za a je neman ceto wajen annabawa har a zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
thumma
Duka in ka sawwara wannan yanayi na wannan ranan wadda wato za ta maida yaro ƙarami ya zama cewa ya yi furfura. Kaga rana ce wadda ke mai tsanani, ku ji tsoron wannan rana. Tsoron nata kuma ba zai hana wato faruwanta ba.
la ilaha illallah.
Za ta faru ɗin.
La ilaha illallah.
Turja'una fihi ila Allah. A wannan ranar za a mai da ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To komawa zuwa ga Allah nan subhanahu wa ta'ala shine kuma sai yake tuna min ita wancan aya ta farko, ko ayoyi na farko wanda suka sauka ga Alƙur'ani. Ai, za a mai da mu turja'una fihi ila Allah. Za a mai da ku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ashe komawa za mu yi.
Koma su, koma su.
Komawa za mu yi. A'a, komawa ashe daɗin zuwa muka yi daga can kenan.
Sama kai akwai koma.
Daga wajen Allah muka zo. Kuma gare shi za mu koma.
Za mu koma.
Shi ya saka ayoyi na farko da suka sauka, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq.
Min alaq.
Ashe Allah ne ya halicce mu.
Ta tabbatar mana cewa Allah shi ya halicce mu. Yanzu kuma tun farko kenan ku tabbatar Allah ne ya halicce ku, abinda ayoyin farko suka tabbatar mana.
Na'am.
Yanzu kuma a ƙarshe da saƙon Alƙur'ani zai tafi, ya ce to ku ji tsoron komawa zuwa ga Allah, wanda daman tun farkon Alƙur'ani an faɗa muku cewa shi ya halicce ku, za a mai da ku zuwa gare shi.
Na'am.
Mayar wannan ranar lahira, ko kuma kamar yadda wasu ma malamai suke faɗi cewa mutuwa, indai mutum ya mutu to ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Wanda kan ya mutu ma tashin kiyamarsa shi an yi tashin kiyamarsa.
Ita la ilaha illallah.
Yawwa, saboda zai yana cikin wato kabarinsa ne zai yi shekara dubun dubata, amma lokacin da zai tashi ya ji cewa kamar wato alhanar ne wato ya mutu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Turja'una fihi ila Allah. To kuma sannan thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat.
Prof, kafin mu je thumma tuwaffa, so da yawa idan aka karanta da wannan qira'a turja'una fi ila Allah.
Wa yurja'una ko?
Da tarji'una da turja'una, yurja'una.
Yurja'una.
Idan na ji turja'una nan Sheikh, sai in dinga jin cewa fa yani baka da tsimi, baka da dabara, ko kana so ko baka so zaka koma.
Za a maida mai da kai za a yi.
Mai da kai za a yi. Ba magana cewa zan zaɓen koma ko kan koma ai.
Ba ka da zaɓi, ba ka da zaɓi.
La hawla wala quwwata illa billah.
Mai da ku za a yi. Shi ya saka wannan ya nuna cewa ashe wato mutuwar wato babun so bace ga mutum.
La ilaha illallah.
Baya so, baya so. In zaɓinmu ne wato za ga cewa in ba waɗanda wato zukatansu auliya'ullah, yawwa, annabawa da salihan bayi wanda su ci Allah Allah suke yi su koma zuwa ga Allah.
Ƙwarai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka bashi zaɓi ya ce ila rafiqil a'la.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Rafiqil a'la
Sallallahu alaihi wasallam.
ya fi kwanciyar hankali ya koma zuwa ga Ubangijinsa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ko kuma sahabbai waɗanda za a yi musu alkawarin wato aljanna, jannatun arduha samawati wal ardu, mutum ya ce bakhin bakhin, yana farin ciki, yana shauƙi ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Aljanna. Shauƙi. Ya salam, ya salam, ya salam.
Amma a ɗabi'a ɗan adam wato mutuwan nan in an bashi zaɓi baya so yi. Saboda haka ala ragmi an fihi za a mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ba a ce tarji'una ila Allah ba, za ku koma zuwa ga Allah, za a mai da ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya mai da ku.
Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat. Kuma kowace rai za a saka mata, za a yi mata sakamako da abin da ta aikata. To wannan sai ya tunatar da mutum duk abin da kake yi a cikin al'amuranka. Idan ka tuna da wannan ayar sai ka cewa to sai ka natsu. Kana ta hanƙoron neman abubuwa na duniya, sai ka cewa to fa za fa ka koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaya kake so ka sadu da Allah Maɗaukakin Sarki idan aka mai da kai zuwa gare shi? Me kai tanadi? Sai ka ga yadda lokaci yake tafiya. Ina mamakin kwanan nan ne na daina yadda akan cewa ni ba yaro ba ne. Idan mutum ya ce min baba, sai na ji wani ba na jin daɗi cewa yaushe ni ne ka ce min baba, in dai ba yaro ƙarami wanda yake abin nan, amma ko matashi kamar kai yanzu haka zan fi jin daɗin ka ce min yaya.
Subhanallah. Irin yaushe aka yi?
Yawwa, ma ka ce baba.
Subhanallah.
Sai ga cewa duk yawancin gwagwarmaya kuma da na yi, sai na yi shi tare da waɗanda suka ɗan girme ni. Saboda haka sai nake ganin cewa duk inda muka haɗu da jama'a ni ne ƙarami, yawwa, ni ne ƙaramin su.
Kai ne ƙaramin su. La
To ana kwana a tashi sai gashi nan tilas ka yarda ɗin cewa yanzu baba ne.
ilaha illallah.
Da har wannan furfurar ina ba da larura cewa a'a, wannan fa ba ta shekaru ba ne.
Da aiki ne.
Akwai yaya na wanda wato yayye na ma waɗanda ba su da wato wannan furfurar.
Subhanallah.
Akwai 'yan uwana wanda sun girme ni amma ba su da wannan. A'a, nauyin aiki ne da wane ne wanda aka ɗora shugabanci a makaranta a wasu wurare da sauransu. A hakikatan shekarun ne.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda mutum baya san cewa wato kana gangarawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai wannan ayar ta tunatar da kai Akan cewa fa a'a, wayannan shekarun da suke tafiya hanya ce ta yadda za a mai da ku zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To sai kai tanadin wato wannan ranar wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ambata. Kuma a bisa adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat.
Mm. Mm.
Kowace rai za a yi mata sakamako ne da abin da ta aikata.
Ta aikata.
To wannan ayar kuma ƙarin abin da wato yake jan hankali na gare ta shine cewa to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar da ita, ita ce aya ta ƙarshe ɗin a hakikatan.
Mm.
Wato yadda malamai suka faɗa, bayan wato saukar ayar da kwana 9 ko da kwana 7, wasu ma suka ce kwana 3, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar saƙo ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake baya wa wato al'umma, ko Allah Maɗaukakin sarki yake baiwa al'umma cewa to fa yanzu saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama.
Mm.
Dunkulin aka dunƙule saƙon tun daga farkon ayoyin da suke sauka har zuwa ƙarshe, wai me ake kiran ku ne zuwa gare shi, me ake so ku yi? Sai wannan ayar sai ta dunƙule.
Mm.
A'a, ku sani fa akwai ranar da za ku koma zuwa ga za a mai da ku zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine duk saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi. Imani, komawa zuwa ga Allah. In mutum ya amince da komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, na farko ya yarda akwai Allah ɗin. Tunda ya yarda zai koma zuwa gare shi kuwa, ya ganan hisabin da za a yi.
Ya yarda da shi.
Tunda ya yarda da wannan, to menene mutum zai yi domin ya tanadi na wannan ranar? Imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyayya ga abin da ke cikin Alƙur'ani, kaucewa abin da Alƙur'ani ya hana, koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk dai sallah, azumi, zakka, hajji, duk waɗannan saboda ka san za ka koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda bai yadda, bai amince ba, bai yi imani akwai ranar lahira ba, a to wannan ai zancen sallah, zancen azumi, zancen zakka, zancen duk wani abin kirki, ai duk bai taso. Shi kawai in hiya illa hayatuna duniya na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr.
Wani haya. Illa dahr. Mm.
Kawai rayuwa ce ta duniya, a ci, a sha, a ji daɗi, a yi tsalle, a yi rawa, a more, a hole. Irin rayuwar da Turawa suka ɗauka a cikin wato duniya, cewa su ganin su wato rayuwar ta duniya, abin da aka zo in aka ci, aka sha, a more, a ji daɗi.
Subhanallah.
Bature yau in ya samu kuɗi, shi abin da jin daɗinsa wato ya yi amfani da wannan kuɗi ya more, ya yi tafiya wato wata ƙasa, yawwa, inda yake da duwatsu, inda yake da dabbobi, inda yake da wani daji na kallo, inda yake da wani babban hotel da swimming pool, inda yake da wani ruwa wanda za a shiga jirgin ruwa yacht a more, a yi tafiya.
Na'am. Mm.
To shi kenan, a dawo kuma a zauna a hotel, a sha giya, a yi tatil, a nemi mata, a yi waye. Shi kenan, shi jin daɗin rayuwarsa kenan, ya more wato kuɗinsa.
La ilaha illallah.
Ƙurewar abin da yake tunani kenan, saboda baya tunanin komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, bai yi imani akwai ranar lahiran nan ba.
La ilaha illallah.
Kaga ita wannan aya za ta zama ginshiƙi ne a wajen koyarwar musulunci, cewa an yi imani da Allah da ranar lahira. Wannan kenan. To
Prof, a ƙarshe Allah ya ce wa hum la yuzlamun.
wa hum la yuzlamun.
Ya ce thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun.
La yuzlamun. Na'am.
Sai Allah bai tsaya nan ba, da ya ga dama zai tsaya nan. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat sai a shiru.
Ma kasabat, ma kasabat wa hum la yuzlamun.
Allah ce wa hum la yuzlamun. Wani taliki za mu yi a nan Sheikh?
To kaga wato faɗin wannan yana nuna farkon adalci na Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan cewa abin da mutum ya aikata ɗin nan shine sakamakon da zai samu. Kuma wannan ya saɓa wa aƙidun daga cikin firak na musulunci wanda suka fito a cikin tarihi na musulunci, wanda suke ganin cewa a'a, ai wato shi ɗan adam ba aikin da yake yi ba shi ne yake Jabran ana tilasta shi ne kawai.
Eh.
Mu kamar yadda da rana da wata da taurari da sauran wayannan suke gudana a bisa da sun ƙi da sun so, to haka ma rayuwar ɗan adam yake gudana. In ya yi kirki, Allah ne ya sa shi kirki, in bai yi abin kirki ba, shi kenan. Saboda haka su kafircinsu da suke yi, Allah ne ya saka kawai za su yi kafirci za su a sai Allah mace Allah ba zai zalunci mutane ba saboda abin da suka aikata a wannan za a saka musu. Rashin yin cewa ba zai adalci ba kuma yana nuna rahamar Allah Maɗaukakin Sarki.
La ilaha illallah.
Na nuna rahamar Allah Maɗaukakin Sarki cewa wato da abin da mutum ya aikata ɗin, Allah ya yi wa mutum sassauci, ya yi masa rangwame. Shi ya saka kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan bawa ya yi niyan aikata, idan hamma abdi bi hasanatin falam ya'malha faktubuha lahu hasana.
Subhana.
Wai mutum ya yi niyan aikata aikin kirki sai kuma bai aikata ba, duk da haka rubuta masa lada.
La ilaha illallah.
In yayi kuma a rubuta masa ladan ninki 10, ninkin 100, ninkin 700, har sama da haka. To inda ɗaya akasin shi ne cewa idan kuma ya yi niyan aiki mummuna sai bai aikata ba, kaga a ma'auninmu na abin shi ke ce ba shi kenan, ba kamar ka ce ba ka da bin da ba wani abu a kansa, shi kenan bai yi ba, ya yi niyan mummunan aiki bai yi ba, shi kenan ya tafi.
Na'am. Subhana.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai a rubuta masa lada tare da bai aikata ɗin ba.
Aikata ba. Kauniya.
In kuma ya aikata ɗin, da a wancan ma'aunin yadda aka ninka lada sau 10, to shi ma wannan sai a ce to ayi ma'auni sai a ce a ninka masa zunubinsa sau 10.
La ilaha illallah.
Sai Allah cikin rahama sai ya ce a'a, ɗaya za a rubuta masa, sai a rubuta masa ɗaya ɗaya tak.
Ma yaf'al Allah bi'azabikum in shakartum wa amantum.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala zai da azabtar da ku idan kuka yi imani, kuka gode masa, kuka yi hamdala a gare shi.
La ilaha illallah.
Ba wani abin da za ku ƙari Allah subhanahu wa ta'ala a wajen yin bautan nan a gare shi.
La ilaha illallah.
Amfanin dawowa yake yi a gare ka. Wala yazlimu rabbuka ahada. Allah Ubangiji baya zaluntar wani daga cikin bayinsa.
La ilaha illallah.
To wannan kenan game da ita wannan ayar. Sai wanda take da munasaba da ita, tare da cewa maƙunshinta shi kuma ya bambanta, amma kuma duk za ka ga cewa suna da wato ma'ana iri ɗaya. Har yanzu dai akan cewa aya ta ƙarshe da ta sauka, muka ce wannan ita ce tabbatacciya. Sau da yawa idan muna koyar da ɗalibai, akan tambayi wace aya ce, ko wani ayoyi ne na farko suka sauka, wani ayoyi ne na ƙarshe waɗanda suka sauka a cikin Alƙur'ani, ko wace aya ce ta ƙarshe. Za ka ji ɗalibai wasu su ce faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina.
Kinakum. Wa raditu lakum al-islam dinan.
Yau na kammala muku addininku, na cika muku ni'imata, na zaɓa muku, na yarda, na amince muku da addinin musulunci ya zama shine addini. Su ce wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka. Sai mu ce a'a, ba ita ba ce. A bisa magana mafi inganci ita ce ayan nan wadda muka ambace ta, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. To duk da haka sai ke tunani akan ce ita ma wannan ayar ai akwai fuskantarwa da malamai suka yi mata akan cewa ita ce aya wato daga ita babu kuma wani hukunci wanda ya sauka.
Na'am. Ya salam.
Halal, haram, ku yi, ku bari. Bayan saukar ita wannan aya al-yawma akmaltu lakum dinakum, babu kuma wata aya wadda take da ɗauke da hukunci wadda ta sauka.
Za ta zama ita ma ta ƙarshe kenan, amma da itibarin a hukunce-hukunce, saukan hukunce, eh, inna.
Yawwa, aka yi la'akari da hukunce-hukunce da ke cikin Alƙur'ani.
Na'am, na'am.
To ita an ambaci cewa annabi ta sauka a Arafa a ranar Juma'a bayan sallar la'asar, wato bayan nan da kwana 81 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu.
La ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ta da kwana 81. Wancan kuma kwana 9, kwana 7 ko kwana 3 da mutane suka, da malamai suka Ambata.
Tumatara, eh, sallallahu alaihi wasallam.
To wannan shi ma sai ya sa ni wato nake ta tunani a kai. Kan cewa kullum karantarwan da akan yi, wato za ka iya cewa kamar busasshe, cewa kawai shikenan ilimi a tara, wace aya ce ta sauka da farko aya kaza, wace aya ce ta ƙarshe ta sauka aya kaza, shikenan sai a wuce.
Kaza.
In mutum ya rubuta daidai a sa masa good, shikenan ya yi daidai.
La ilaha illallah.
To amma kuma wani darasi ne mutum ya ɗauka daga cewa wannan ita ce aya ta ƙarshe wanda me yasa aka bar ta a ƙarshe?
Eh. Me yasa aka bar ta a ƙarshe ba sa ta farko ba?
Me yasa aka bar ta a ƙarshe?
La ilaha illallah.
To ita wancan sai muka cewa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ban kwana aka sa shi yayi cewa to fa saƙon da na zo muku da shi shine cewa fa za mu tafi mu haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yana cewa to kun ga ni na yi tafiya ta. Bayan shi sai da aka saukar masa wannan kuma shikenan kwana 9 mako ɗaya ya ce to ni na tafi zuwa ga Allah subhanahu, abin da nake faɗa muku nan na tafi, ku kuma naku yana tafi daga baya.
Na isar. Eh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To ita wannan ita kuma da ta ce wattaqu yawm, da ta ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai take wato ita kuma sanyaya min zuciya kan ce to alhamdulillahi fa, wato ni'ima ce ta Allah, ba zaɓin mutum ba, ba wata dabararsa ba.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da shi zuwa ga musuluncin nan.
Tabbas.
Karatun addinin shi kansa ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tabbas.
Na kan faɗawa yara na wani lokaci akan cewa a sakandare ni ban karanta Islamic studies ba,
Ya salam.
ban karanta Arabic ba, ban karanta Hausa ba. Muka gama sakandare sai na nemi ina so na zo na shiga jami'ar Bayero na karanta addinin Musulunci.
Subhanallah. Ya salam. Ya salam.
Na zo na yi jarabawa ta diploma, ban ci ba.
Subhanallah.
Ba Larabci a lokacin. Ba Larabci ba mu karanta ba a sakandare.
A secondary, yeah.
Sakandare ce wadda take ta boko, ta boko.
A boko.
To na gama na tafi jami'ar karatun boko. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imarsa ya ƙaddara akan cewa zan je na yi karatu na addini. Na yi, na dawo makarantar da na nemi, na ƙisim ɗin da na nemi shiga aka ce baka cancanta ba.
Eh. La ilaha illa.
Na zo ina koyarwa a ciki.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
To ka duba mana ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Tabbas, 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 tabbas.
Wanda da yanzu to Allahu alam
Ya salam. Ya salam.
ya al'amarin abubuwa za su kasance ga mutum.
Ya salam. Ya salam. Ya salam. Ya salam. Ya salam.
To musuluncin nan ake wata babbar ni'ima ce a gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa ya ce ya kammala mana ni'imarsa. Musulmi muna da wannan addinin, amma kuma ya zama cewa a samu daga cikin musulmi waɗanda suke wa addinin musulunci riƙo sako-sako. Shi suka za ka ga wato abin sha'awa waɗanda suke shiga cikin musulunci daga ƙasar Turai da wasu wurare, saboda sun karanci addinin a bisa yaƙini suka shiga, za ka ga irin riƙon da suke wa addinin musulunci yana fin da yawa daga cikin mu waɗanda aka haife mu a cikin musuluncin.
Gaskiya. A ciki.
Domin sun jarraba jahiliyar tasu, yanzu kuma sun ga ni'imar musuluncin, za su iya daidaita ɗanɗanon musuluncin.
Eh. Sai suna jin ɗanɗanon musuluncin. Eh.
Sai ya yi kama da abin da aka ruwaito daga Sayyidina Umar cewa la ya'riful islama man la ya'riful jahiliya.
La ilaha illallah.
Wanda bai san jahiliya ba, ba zai fahimci ni'imar musulunci ba.
Subhanallah.
In baka san akasin musuluncin ba, to wani ba za ka fahimci cewa a ce fa wato cikin babban ni'ima mutum yake.
Eh. Subhanallah.
Da yawa daga cikin waɗanda suka musulunta, wasu na tsaya wannan mamakin su, wani ya ce alhamdulillah, alhamdulillah, now I can read Suratul Fatiha.
Subhanallah. Ya sarki, ya sarki. Ya salam.
I can read Suratul Fatiha.
La ilaha.
Da irin wani wato jin daɗi, wai ta iya karatun Fatiha.
Jin daɗi. Fatiha. La ilaha.
La ilaha illallah. Karatun Fatiha sai ka ce ka iya karatun Fatiha wani abun Wai wani abu za zo a gani ne?
La hawla wala quwwata illa billah. Allahu musta'an. Allahu musta'an.
Kai ne kake ganin ba haka ba.
La ilaha illallah.
Amma su a wurinsu wato wani babban abu ne, ni'ima ce cewa za su iya karanta suratul Fatiha. Har ma suna yi wa bayani wannan kwana-kwanan nan na gani shi saka misalin ya zo min wata ko a Japan ne ko a ina ne tana bayani cewa gashi yanzu tana iya karanta Fatiha. In ka ga alamun farin ciki da murna da wato da ke tare da ita, ashe wato ni'ima ce.
Allahu musta'an. La ilaha illallah.
Kuma Allah ya faɗa mana cewa musuluncin nan ni'ima ce, kuma ya kammala mana wannan ni'ima ɗin.
Gaskiya tabbas.
Addinin nan kammalalle ne, cikakke ne. Ma'ana abin da ko yake cikakke ɗin nan bai bar wani abu ba.
Gaskiya.
Tare da wannan farin cikin kuma akwai abin da yake na tsoratarwa game da ayar. Abin da aka ruwaito na Sayyidina Umar game da wannan aya akan cewa da ya karanta ta sai da ya kuka. Kuma yake ambaton cewa ai duk abin da ya zama na ya cika, to kuma bayan cika kam ai ba abin da za ka ƙara akan abin da ya cika.
Eh, ya kai ƙololuwa shi kenan.
Ya kai ƙololuwa, sai dai kuma daga nan sai raguwa, sai raguwa, sai raguwa, sai raguwa.
La hawla wala quwwata. Tabbas.
Idan ɗaukakar, idan wato na musulmi da ci gabansu da jagorancinsu da wane ne ya kawo ƙololuwa, to kuma a bayan nan fa sai raguwa, sai raguwa. Babu ƙololuwa da ya kai cewa a zamanin Annabi yana jagorantar al'umma, kuma dukkan saƙon da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so ya saukar wa al'umma ya saukar.
Sallallahu alaihi wasallam.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama saƙonsa.
Ya zo ya tafi aka ga sabon shi ɗaya bayan ɗaya.
Sai ka haɗa wannan da idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih, wadda ita ma sai na Abubakar ya fahimta akan cewa kai wannan ayar, wannan surar kamar tana ishara ne ga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Gaban kwanan sallallahu alaihi wasallam.
To in ka duba ni sai ka ce a to musuluncin kenan zai rinka ci baya baya baya. To kuma haka din ne, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina, saura kuma dai baya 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 ake yi, tare da alkawari na Allah Subhanahu wa ta'ala akan cewa zai tabbatar da mutimmu nurahu, Allah zai cika wato haskensa.
ثم الذين يلونهم. الله المستعان. Allah. Ayyo. Ƙwarai da gaske. Haske.
Musulunci dai zai ci gaba, amma za a rinka samun wato faɗi tashi, za a samu koma baya.
Tabbas, tabbas.
Duk kuma yadda aka yi ba kamar yadda magabata suka yi ba.
Allahu akbar.
Duk ci gaban da aka samu, duk gyara da aka samu a cikin al'ummar musulmi, ba za ka iya kwatanta shi da zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Bari muna godiya da saka da alkhairi. A tannan wancan lokacin shirya zo ƙarshe, za mu bari sai majalisi na gaba sai mu ɗaura insha Allah.
To, masha Allah.
A masu kallon mu duka duka na lokaci mana halista, sai da Allah ya sake taron mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba tattauna a cikin shirin tasirin Alkur'ani. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.